من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A wannan rana mai albarka ta ranar Laraba wadda ta yi daidai da 6 ga watan Sha'aban, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Za mu tashi babu fadalis salawat, babin da yake magana akan falala ta salloli. Kun ga Imamun Nawawi saboda gogewa ce sai ya kawo salawat, ya kawo sallah da siga ta jam'i, saboda ya gwada masu sallolin akwai annawafil, cikin annawafil ɗin akwai arrawatib, akwai nawafil mutlaqa. Kuna fahimta? Akwai salatul istisqa'i, akwai salatul kusufi, akwai da sauran nau'o'i. Amma nan zai yi magana akan salloli ne guda biyar, ya gwada ma falalarsu. Yanzu bayan da ma Allah ya wajabta masu, to akwai wani ƙari na falala ga duk wanda ya kiyaye waɗannan sallolin. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Lallai ita sallah tanha anil fahsha'i, tana hani daga alfasha. Menene alfahasha a cikin wannan aya? Malamai suka ce ash-shani'u min al'amal, aiki wanda yake mummuna. In dai kana sallah irin ta manzon Allah, to za ta hana ka ga duk wani aiki wanda yake mummuna aiki, wal munkar, da ababin abubuwa abun da shari'a ba ta so, abin da Allah ya ki. Wannan yana suratul Ankabut. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ka ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na na ji mai gidanmu manzon Allah yana cewa ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum yagtasilu minhu kulli yawmin khamsa marrat. Ma'ana ara'aytum, ku bani labari, law anna nahra bi babi ahadikum, da akwai korama ga ƙofar ɗaya daga cikin ku, ƙofar ɗakin ɗaya daga cikin ku ya zan akwai korama, yagtasilu minhu kulli yawmin, yana wanka a kowane yini, kowane yini yana wanka a cikin wannan ruwan hamsa marratin, so biyar. Ku bani labari da za a ce akwai korama ga bakin ƙofar gidan ɗayanku, bakin ƙofar ɗakin ɗayanku, ya ga tasilu minhu kulle yaumin, yana wanka kowane ne ga wannan ruwan hamsa marratin, sau biyar. A ce kana wanka sau biyar, hal yabqa min daranihi shay'un, akwai wani abu da zai yi saura na dauɗa ga jiki ne? Wato saboda manzon Allah shine wanda ya fi kowa fasaha. Wato in zai buga misali, zai buga misalin da sai kowa ya gane. A ɗabi'ar ɗan adam, tun da yana gumi to kuma zai yi dauɗa. In ko yana yin dauɗa, ba abin da zai maganin dauɗar sai wanka. To in ko wanka na maganin dauɗa, to in an kai wankan sau biyar babu alamar dauɗar. To shine manzon Allah ya ce hal yabqa min daranihi shay'un, akwai wani abu da zai yi saura na dauɗa ga jiki ne? Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Sun ka ce manzon Allah, wanda ka wanka sau biyar, ai babu wani abu da zai yi saura na dauɗa ga jiki ne. Ƙala, sai manzo Allah ya ce fa zalika masalu salawatil khamsin, wannan shine misalin salloli guda biyar, yamhu Allahu bihinnal khadaya, Allah yana goge kurakurai da su, laifuffuka da kai to Allah yana goge su. Ma'ana yadda ruwa in an yi wanka suke kawar da dauɗa, to haka waɗannan sallolin guda biyar suke kawar da duk wasu laifuffuka da tsakaninka da Allah. Ashe wannan yana nuna ma Imamun Nawawi gogewa ce a wannan babin, ya kawo hadisin da yake da alaka da babin ko bai kawo ba? Ya kawo, don babe ne da yake magana akan falala ta salloli. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzo Allah Jabir dan Abdullah, yana cikin manaqib na Jabir dan Abdullah, ya fi kowa iya aikin hajjin manzon Allah. Jabir sai da ya haddato har wurin da manzon Allah ya cinci duwatsun da ya ji jamra, sai da Jabir ya hikaito. Mana su kansu sahabban manzon Allah sun yarda Jabir menene? Malami ne, yana cikin gwarajen malamai a Madina, yana cikin sahabbai na ƙarshe waɗanda sun ka mutu cikin waɗanda sun kai mubaya'a, mubaya'an nan da an kawa manzon Allah, wadda Allah da kai ne ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah ce fa alima ma fi qulubihim. Jabir dan Abdullahi yana ciki. Allah ya tsawaita Jabir dan Abdullahi sai dai shekara 94 a duniya. Ƙarshen rayuwar Jabir Abdullahi ya makabce. Don ka san makabta ba wai na kasata ba, wani abu ne, wani satifikin na ba kowa Allah ka bashi ba. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisul qudusi, Allah ya ce izabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara awwaltuhu minhum aljanna. Idan ni jarabi bawa na bi habibataihi, da masoya ne guda biyu, malamai suka ce yuridu ainihi, yana nufin idanuwa. Allah ya yi alƙawarin in ya jarabce ka da matsala ta makabta, kai yi hankuri, ka bar ma Allah cewa wannan abin haka Allah ya kaddaro, Allah ce awwaltuhu minhum aljanna, zan sauya mai da su aljanna.
Ashe kaga duk makahon da ka gani duniya, in dai musulmi na, to dan aljanna na da nassin hadisin manzon Allah, sai in yayi mi? Sai in ya yadda certificate din da kai ne. Menene yadda certificate din? Ko ya ce jiwa te an kai, ko ya ce wai mi yayi ma Allah, Allah ya makabtar da shi. To ga Jabir dan Abdullahi. Allah ya makabci Jabir dan Abdullahi, don Allah bai son Jabir dan Abdullahi ya makabtar da shi? To ashe kaga makabta ba na kasa ta ba, daraja ta, kuma makabta ba sababi na na bara ba. Kuna fahimta? Babu wani makaho da zai yi bara. Amma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharuɗan da manzon Allah ya faɗa waɗanda ƙa'ida na yin bara makaho bai ciki. Ko makahi, duniyar ilimi ta nuna makahi suna cikin gwarajen malamai. Nan baya baya babban mufti na duk duniya shine wa? Bin Baz. Makaho na tun yana ɗan ƙarami, bai wuce shekara 7 bayan makauce, sai da ya kai shekara 90 da wani abu duniya. Yana makaho, fatawa ka rikice ma duniya, a zo a yi mai tambaya ce fatawar ga inda take, adiba littafi kaza, tana cikin kaza. Makahon da ya mai idanu kenan. Ashe kaga don Allah ya jarabce ka da wata jaraba, ka ɗauka haka Allah ya ga dama, haka Allah ya so. Ina fatar kun fahimta. To sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalu salawatul khamsi, misalin salloli guda biyar da kake yi, kamasli naharin jarin, misalin su kamar wata irin ƙorama ta mai gudana, gamrin ai kasir. Wato wannan kalima in ka ce, wato kalimar gamru abin da take nufi kasir, in ka ce gumru abin da take nufi al-ahmaqul jahil, wawa galbu ɗinkin daren sallah shine gumrun. Kuna fahimta? In ka ce gimrun alhikit, wato makida, makirci, mugun mutum, yayi ma dariya ga huska amma zuciya tana ta yana bi ɗakka mutu. Kuna fahimta? To nan sai kun ga wato gamrun, wato kasirun, misali kamar ya zama naharin jarin gamrin, kamar wata ƙorama ta mai gudana wadda take mi mai yawa, ala babi ahadikum, ga ƙofar ɗayanku, ya ga tasilu minhu kulla yaumin, wato khamsa marra, yana wanka a ciki kowane ne sau biyar. Shine misalin salloli guda biyar, kamar marmaro na mai gudana kuma mai yawa, mutum yana wanka sau biyar, shi an misalin salloli. Kun ga wannan hadisin yayi alaka da hadisin da mun karanta yanzu. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Shine malam Imam Nawawi ya fassara ma ya ce al-gamru bi fatahil ghainil mu'jama ai kasir, wato kalimar gamru in an yi fataha ga gaino abin da take nufi ai alkasir, wato masu yawa. Ma'ana duk dai manzon Allah yana kusanto ma da nesa kusa, ya gwada ma waɗannan sallolin ka yi ƙoƙari ka cika su. Bayan ka cika su, to kuma akwai falala da Allah zai ƙara ma da ita, saboda ya wajabta ma abu ka je ka yi, to shi ko Allah cikin karimci ne zai ƙara ma da wasu abubuwa na ɗaukaka na daraja duniya da lahira. Don babu abin da ya kai a ce ma in ka yi sallah, in dai ta ƙware ka yi, za ta hana ka daga alfasha. Ashe wannan yana nuna ma in ka ga mutum ya farma miyagun ayyuka, to ba sallar ƙwarai yake ba, tunda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i. Wallahi ba wani wanda zai yi sallah irin ta manzon Allah wadda Allah ya karɓa kuma ka gane yana banna, ko ka gane yana banna wallahi zai bari. Saboda mi? Saboda nassan Alqur'ani Allah maɗaukaki ya nuna sallah tana hani daga abubuwan da suke ba su da kyau. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna rajulan asaba mimra'atin qubla, wani mutum ya sumbunci wata mata, wani mutum ya sumbunci wata mata, fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari. Ku diba imani, wato ya zo ya yi laifi amma tare da haka ya kasa samun natsuwa, ya zo ya faɗa manzon Allah ga halin da ya shiga. Mi kwaru? Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sabkar da aya. Su in abu ya kwaru yanzu yanzu Allah na aiko Jibrilu cewa ta ga abin da za a yi. Allah ya ce waqimis salata darafayin nahar, waqimis salata, ka tsayar da sallah, darafayin nahar, yankuna biyu na yini. Wane ne yankuna biyu na yini? Imamu Mujahid, ɗaya daga cikin gwarajen malamai, ya ce ana nuhin sallar asuba da sallar azhar da la'asar, su ne ɗarafayyin nahar. Wa zulfan min al-layl, da wasu sa'o'i na dare, ya ce ana nufin sallar magariba da sallar isha'i. Kuna fahimta? Mi a gaba? Sai Allah ya ce innal hasanat, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna gudda miyagun ayyuka. Ma'ana in kayi laifi, kayi banna, zo ka yi aiki kyaukyawa, waɗannan kyaukyawan ayyukan za su yi mi? Za su gudda waɗancan mummuna. Sai manzon Allah cikin hadisi shi ma ya fassara irin wannan, yake cewa ka bibici miyagun ayyuka da kyakkyawan ayyuka, tamhuha, sai wannan kyawawan ayyuka da kai zai ta shahi miyagun ayyuka. Ka tuna kayi abin da Allah ya hana, Tashi ka fashe ma Allah da kuka, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka koma ma Allah, ka yi nadama ga abin da ka aikata, shikenan sai Allah ya yafe ma. Don shi Allah ka ta ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayi waɗanda kun ka tsallake iyaka, kun yi kasassaba, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna ga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Duk abin da kai, in dai ba rana ta hudo yamma ba, in ba rayuwarka ta kawo ga makogaro ba, fa sama Allah kuka daga hannunka, ce ma Allah na tuba, shi ko Allah zai gafarta ma. Ashe kaga ba a ruhe ma bawa ƙofar tuba. Kaga wani yana sako ko yana wani aiki da ba daidai ba, ka ce ko ya tuba Allah bai karɓa. Allah yana karɓar tuba, sai dai tuban yana da sharaɗi, ba irin tuban Fir'auna ba. Kun san Fir'auna sai da ya ga mutuwa kiri da muzu sai yi mi, sai ya kalmar shahada, wai yayi imani babu abin bautawa sai abin bautar Banu Isra'ila. Allah ya ce al'ana, yanzu bayan kayi ɓanna baya. To kaga in mutum ya kai gargara Allah bai karɓar tuba, Allah ya tsare mu. Don shi hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓar tuban bawa malam yo gargir, matsawar bai kai gargara ba. In ba rayuwa ta kawo ga makogaro ba, sai da ka ga mala'ikan mutuwa sannan ka ce ka tuba, to yaushe? Babu wannan lokaci. Amma in ba haka ba, duk sanda ka tuba ƙofar Allah buɗe take, saboda Allah shine ke gafarta zanubai. Allah ka gafarta muna. Don haka dai Allah maɗaukake ce innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yushimna sayyi'ati, suna gudda miyagun ayyuka. Faqala rajulun aliya haza ya rasulullah, sai mutum ya ce wannan aya gare ni take ya manzo Allah, ma'ana wannan hukuncin nawa ɗaya na ya manzo Allah. Qala, sai manzo Allah ya ce li jami'i ummati kullihim, ba kai ɗaya ba, dukkanin al'ummata gaba ɗaya ayat ta shahe su. Kuna fahimta? Hadisi ne muttafaqun alai. Yanzu in kun ka dubi wannan, kuna fahimta? In kuka dubi wannan, me alakar wannan aya da wannan babi? Imam Nawawi ya ce babin falalar salloli, sai kuma ya kawo mana wa aqimis salata tarafayyin nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yushibna sayyi'at. Alakar wannan aya da babin don a gwada masu salloli suna cikin alhasanat, su ne ma alhasanat. To tunda ko su ne alhasanat, yushibna sayyi'at, Allah ce suna gudda miyagun ayyuka, a gwada ma in dai kana waɗannan sallolin ka kiyaye su, to Allah zai gafarta ma zunubanka. To waɗanne irin zunubai ake nufi? Jimhur na malamai sun kace as-saga'ir, ƙananan zunubai waɗanda ba su kai haddi ba, su ake magana. Don asalin sabkar aya, wani mutum ne ya je ya yi sumbuntar wata mata, tun da anna rajulan asaba min imra'atin qubla. Ashe qubla tana da haddi? Ba ta da haddi. Ashe ba ta cikin kabira min kaba'ir zunub. A laifi ne. To wannan irin wannan laifi da kayi arwalla kayi sallah an yafi irin waɗannan laifuka. Amma an samu wasu adadi na malamai sun kace a'a, kowane laifi gaba ɗaya aka nuhi. Mi a hujja? Sun kace ai sai mu kalli wasu hadisai, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji barrantacce, in kai hajji lahiyayye, bai da wani sakamako sai aljanna. Kenan duk wasu laifuka da kai, aikin hajji da kai, laifukan komi girman su za a yafe ma. Amma idan ka bibici maganganun sahabban manzon Allah, ana magana ne akan cewa as-sagair, ƙananan laifuffuka. Mi ka nuna haka? Saboda ai wasu sun zo sun kace ma manzon Allah, misali yar kabilar Gamidiya ta zo manzon Allah da ciki na zina, tace tana son a yi mata haddi. Manzon Allah bai ce ta yake aro Allah ki yi sallah ba. Kuna fahimta? Kun san abin da ya faru, an ka zo an ka ba da dama cewa a kula da ita hatta haihu, ta haihu ko manzon Allah ya sa an ka jehe ta. Da wannan malamai sun ka ce kuma da dai sauran waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi irin Ma'is. Kun ga shi ma Ma'is ai zuwa ya kwaɗa manzon Allah ya ce ga abin da yayi a yi mai haddi. Ƙarshe manzon Allah ya yi mai haddi. Suka ce don haka ƙarina tana nuna ƙananan laifuffuka, to sallah tana yafi waɗannan ƙanana, su ma ƙananan laifuffuka waɗanda a tsakaninka da Allah. Don ba zai yiwu ka zo a kai ka ofis duk ka kwashe kuɗin ofis ba, an jima ka yi arwallah Allahu ko ka yi sallah sai Allah ya ba haka shi. Kuna fahimta? Amma laifin da a tsakaninka da Allah wanda bai kai kaba'ira, bai kai kabira ba, to wannan da kayi arwalla, mun karanta baya cikin hadisai, in kai yi arwalla zunubanka za su hita ta ƙarshen yatsunka, dukkaninsu za su zube. Ana maganar abin da a tsakaninka kai da Allah. Kuna fahimta? Qala wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'a ila al jumu'a, da jumu'a zuwa jumu'a, kaffaratul lima bainahunna, kaffara ne ga abin da a tsakanin su.
Malam tugushal kaba'ir, matsawar mutum bai zo makabira ba, laifuffuka ƙanana da kai da wannan sati zuwa wannan sati, to jumu'a zuwa jumu'a kaffara ce. Ashe kaga ba karamar hasara ta kai hasarar sallar jumu'a ba. Yana cikin abu mafi muni a samu baka samun yin sallar jumu'a. Kuna fahimta? Don mi? Kaffaratul lima bainahunna, kaffara ne ga abin da a tsakanin su. Malam tugushal kaba'ir, matsawar mutum bai zo makaba'ira ba. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wani Usman bin Affan radiyallahu anhu kala, daga sahabin manzon Allah Usman dan Affan. Gashi sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, don shi ake mai laƙabi da Zinnuraini, saboda ƴaƴa biyu manzon Allah ya bashi sun ka mutu, manzon Allah ya ce inda akwai ta uku da na ƙara mai. Kun san gazwata Jaishul Usra wanda an kai lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Kun ga tahiya ta mai nisa za a yi, ga wahala, gashi babu tanadi da an kai, yadda ya kawo raƙumi 1000 da kayansu. To kaga ashe Usmanu Meloniya na. Ashe kaga abin da ake son a nuna ma, ga su wurin qiyamul layl, ga su wurin azumin attanin da Alhamis, ga su kuma wurin infaki. Kuna fahimta? Ba irin kana ba, ko ina ga ka, ga asawaki, ga dagaggen wando, ga rungume hannu, ga sunna, amma in an zo infaki babu ka. To ba Ahlus sunnan ƙwarai hake ba. Ahlus sunna wal jama'a dole ya zama mi duk inda za a yi infaki ya zama yana kan gaba. Don shi ma da manzon Allah ya ji daɗin abin da Usmanu ya yi. Kun san abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Usmanu ya aikata ba zai cutar da shi ba bayan yau. Yau ya yi duk abin da aka son yayi. Ma'ana Allah ya wa manzon Allah wahayi cewa Usmanu fa ya riga ya sha. Ashe in ka ga mutum na kiyayya da Usmanu ya baka tausayi. To wanda Allah ya riga ya laqad radiyallahu anil mu'mini, Allah ya yarda da mu, Allah ya riga ya yarda da su. Yanzu ho lokacin da anka ce sahabi Abubakar As-Siddiq kace radiyallahu anhu, yanzu ha wai ba roƙon na kake Allah shi mai rahama ba, a'a labari na haka ba suwa Allah ya yarda da shi. Don haka Allah ya ce radiyallahu anhum wa raddu anhu, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa raddu anhu, su kuma sun yarda da sakamakon da ya basuwa na cewa ya yarda da su. Shi wato sai malamai suka ce wai wahi daɗi da kai ka yadda da Allah shi yadda da kai, wahi daɗi Allah shi. To Allah ya riga ya ce ya yadda. Ashe sadda haka ce aka ce Abubakar Siddiq ka ce radiyallahu anhu, da ta kakawa Allah cewa ga wani masoyinka Allah na ƙara faɗin abin da kai mai, Allah ni ma ka taimake ni. To sai an ka same ka kana kin Abubakar, kowa wallahi ba sai an faɗa ma ba, kai baka da bambanci da jaki. Don abokan manzon Allah na fa. Wato misalin wanda ya kamata ka hikaito ga kwakwalwarka, kawai mutum ya dibe ka ya ce wani gaskiya mutumin kirki kake, akwai alaka mai kyau, akwai kyaukyawar ɗabi'a, sai dai abokanka duk 'yan iska na. Don Allah zagin kai ko ba zagin ka ba? Shine fa misalin abin da 'yan Shi'a sun kawo manzon Allah. Yanzu duk wanda ya same ka cewa ne na san babanka, mu rayu da shi, mutumin ƙwarai na, matsala guda akwai da abokai ne da mata ne duk 'yan iska na, baka ɗauka mai mari. To yanzu ɗan Shi'a ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ya yadda manzon Allah na, sai dai abokan da Allah ya zaɓa mai mutanen banza na, matan da Allah ya zaɓa mai ya haɗa shi da shi mutanen banza na. Don Allah wannan akwai imani gare? Dan shi wallahi duk wanda ya ce ma Ahlus sunna na kuma ka gane tare da ɗan Shi'a, wallahi ƙarya ta ya kai. Ah, to mutum ka kiyayya da ubanka haka kawai kai ma ka kama kiyayya da shi, balle wanda ka kiyayya da wanda ya yi ubanka? Kana haɗa manzon Allah da babanka? Don haka dole mu ga kayanki alaka da duk mai suka sahabban manzon Allah, abokanin manzon Allah, wanda Allah ya zaɓi manzon Allah haka ya zaɓa mai abokani. Kuna fahimta? Kuma dan shi ma in kana son ka gano mutum mutumin kirki na, kalli suwa a tare da shi. Ah, to yanzu don Allah kana limamin mu, sai kuma an ka ce baka da abokai sai yan giya, mutumin ƙwarai hake? Ashe ana kallon suwa abokan, duk inda ka ga zama yayi daɗi to hali a guda. Ah, to ba ɓarawo hake ba, mi kake tare da ɓarayi? Dan shi ma da an ka zo an ka kamo wasu yan giya, Umar ya zo zai yi musu hukunci, sai gudatar da hannu ya ce ya amiral muminin, wallahi ni rakiya ɗaya ne. Umar ya ce a fara da shi. To rakiya kai baka sha mit kai ka. Kuna fahimta? Usmanu dan Affan Allah ya ƙara yadda da shi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa ma min imri'in muslimin, ba wani mutum musulmi tahduruhu salatul maktuba, sallah ta wajibi ta halarto shi, wa yuhsinu wudu'aha, ya kyautatar da arwallata, ana nuhin shi irin arwallan manzon Allah, wa khushu'aha, da khushu'inta, ya samu natsuwa a wurin yinta, wa ruku'aha, da ruku'inta, illa kanat kaffaratan lima qablaha, sai face ta zama kaffara ga abin da aka gabaninta min zunubi, na zunubi, malam tu'ta kabira, matsawar mutum bai zo ma babban zunubi ba. Wa zalika dahara kullahu, wannan yana nuhin dukkanin shekara, ma'ana da wato za ta zama kaffara ga duk wani abu in dai baka zo maka ba'ira ba.
Kuna fahimta? Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Mala ce babu fadadin salati subhi wal asr, babin da yake magana akan falalar sallar asuba da sallar la'asar. Yanzu ku diba babin da yake magana akan falalar salloli, an kai umumi, sai kuma an ka dawo an kai takhsisi bayan cikin falalar ta sallolin. To kuma akwai sallar la'asar da sallar asuba, suna da tasu falala da wasu hadisai, wai duk don a ƙara zaburar da kai ka kiyaye, ka yi ƙoƙari ka zama cikin masu samun irin waɗannan falalolin. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga sahabin manzo Allah Abu Musa al-Ash'ari, wani gogaggen makarancin Alqur'ani na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sallal bardaini, duk wanda ya sallaci wato masu sanyi guda biyu, da khalal janna, zai shiga aljanna. Ma'ana hadisi ne muttafaqun alaihi. Menene bardaini? Shine malam Imamu Nawawi ya ce albardani as-subh wal asr, ana nuhin sallar asuba da sallar la'asar. Duk wanda ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Ana son a gwada ma ba mai kiyaye su sai mutumin kirki. Missa saboda waɗannan lokuta, sallar la'asar dai mafi yawa in ɗan kasuwa na lokacin yake hidimomi, lokacin ake tattara kuɗi a kai banki, lokacin ake hahaɗa kaza, marece yayi ana son abin nan, mafi yawa sai kaga bai samu yin sallar la'asar wannan lokaci ba. Sallar asuba ita kuma sai muminin ƙwarai. Saboda mi? Saboda lokacin shaidan ka kawo ma cewa ai dan kwanta bari zuwa an dan jima, dan kwanta bari sai an yi kaza. To duk wanda ya kiyaye, don shi cikin wani hadisi da Imam Muslim ya fitar, manzo Allah ya ce duk wanda sallar la'asar ta kucce mai, aiki ne ya roshi. Ka samu baka samu sallar la'asar ba, aikin ka ya roshe. Abinda duk nika son in ce muku dai, wannan ibada ita ka zoyi. Allah bai halicci mutum da aljani ba sai don bauta. Ashe in kana bi galbu wawa shine wanda ka barin aikin da an ka turo shi yayi wani aiki, don shi aka ce ma aikin baban giwa. Wannan ibada ita ka zoyi, to kamata aikin da ka taho yi ka yi shi, bayan ka kare shi duk abin da za ka yi wannan matsayin mina albarkar wannan ya samu, ma'ana ga abin da ka tauye ka fara tabbatar da ka same shi. To amma don Allah ka tambayi kanka, sai a ce to a ɗauko sallar ka, in dai an samu kayi kwanaki 40 sallar jam'i bata kauce ma ba, an baka certificate na aljanna. Ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, kana cikin masu shiga? To wallahi kawa kanka wannan hisabi. Don shi Umar dan Hada yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi makan ku hisabi kafin a yi muku hisabi. Akwai ranar da za a yi ma hisabin. To ashe alama tana nuna yana cikin abubuwan da ake gano mutumin kirki, mutumin da ke kiyaye sallah. Mutum na unguwar ku guda da shi amma baka gani ne masallaci. Wannan ya kamata ka yanke kowace irin alaka da shi, don babu wani abu da zai kiyaye ma. Ƙarya za ta yi sauƙi gare, rashin amana zai yi sauƙi gare, amma duk mutumin da ka kiyaye sallah, to duk wani abu kuma da ka ga yana yi, insha Allah za a samu wannan abin ya tuba ya bar wannan abin. Amma mutumin da bai kiyaye sallah, babu ruwa ne, an kai ma har sallah tana bata mai rai, kila gida ne kusa ga masallaci, yana jin an yi kiran sallah sai ya yi tsoki wala dan gadin ga yaran mutane. Akwai irin wannan ko babu? Allah ya tsare mu. To gurɓacewar zuciyata. Wa an Abi Zuhair Umara bin Ru'ya, kuna fahimta? Wa an Abi Zuhair Umara bin Ru'ayba radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah ya ce, lan yalijan nara ahadun salla qabla dulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ba zai shiga wuta ba wane ne? Duk mutumin da ya salla kafin hudowar rana da kafin haɗuwarta. Yana nuhin sallar asuba da sallar la'asar, ya'ani al-fajr wal asr, ya'ani yana nuhin al-fajr wal asr, sallar asuba da sallar la'asar. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Jundub bin Sufyan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallar subha, duk wanda ya sallaci sallar asuba, fa huwa fi zimmatillah, yana cikin alƙawalin Allah, yana cikin amanar Allah, yana cikin amincin Allah. Wanda duk ya sallaci sallar asuba yana cikin alƙawalin Allah. Sai manzo Allah ce fanzur ya Ibnu Adam, kai dan Adam ka kalla da idon basira, ka tsaya ka fahimta, la yadalu bannaka Allahu min zimmatihi bi shay'in, kada ka yadda Allah ya neme ka cikin aminci ne da wani abu. Kakka yadda mutum ya sallar subahin, wallahi ka taba shi, in ka taba shi ka gama yawo. Kuna fahimta? Yanzu kenan ana nuna ma cewa manzon Allah ya faɗi cewa duk wanda ya yi sallar asuba to yanzu yana cikin aminci. Wato ba za ku gane haka ba sai kun fahimci irin yadda Larabawa sun karayu a jahiliya. Kuna fahimta? In baƙo ya shigo, da ya shiga wani gari, to shikenan da shi da kaya ne da komai an ribance su. Don haka sai ya samu wanda zai bashi juwar, Wato wanda zai bashi mafaka, sai a samu wani ya ce wani zai shigo bisa ga aminci na, to in ya shigo babu mai taba shi, kwat taba shi da waɗannan kabilar zai faɗa. To yanzu ana son a gwada ma duk wanda ya sallaci sallar asuba yana cikin wani aminci na Allah, Allah ya bashi wata kariya ta musamman. In ka taba shi yanzu da Allah kake faɗa, akwai mai iya faɗa da Allah? Ni a gaban. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu eh? A ina ganin dai cewa ni abba kai ba. La yaqalubannaka Allahu min zimmatihi bi shay'in, na karanta. Kada Allah ya neme ka a cikin aminci ne da wani abu, kakka yadda Allah ya neme ka, ma'ana kakka yadda wanda ya sallar asuba a same ka ka zalunce shi, ko ta dukiya ta, ko ta mutunci ne, ko ta wani abu. Ina jin mun ƙara hadisin ko? Rawahu Muslim. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna bibiya tsaka a cikin ku bil laili wan nahar, wato mala'ikatun bin nahar bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Wato abin da ake nuhi da yata'aqabuna fikum, ma'ana mala'iku suna canjin ayyuka a cikin ku, wato da daddare da rana. To ku bari mu yi da hadisin. Wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al-asr, suna haɗuwa lokacin sallar asuba da sallar la'asar. Me wannan hadisi yake nunawa? Yanzu da manzo Allah ya ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari, ma'ana akwai mala'ikun da ka dutin rana, akwai waɗanda ka dutin dare. Ma'ana waɗanda za su kwana za su zo su yi handin oba da la'asar. Mala'ikun da za su kwana tare da kai za su, waɗannan ba waɗanda ke rubuta ayyuka ba ne, waɗanda su kawai aikin su saƙo na Allah ka turo su su koma su haɗa mai halin da sun kabaro ka. Ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, waɗanda za su kwana za su zo su anshi duti da yaushe? Da la'asar. Waɗanda za su yi ni za su zo su amshi duti da asuba. Kuna fahimta? Don haka waɗanda za su yi ni da asuba za su taho su yi handin oba da waɗanda kuna annan sai su wuce. Kuna fahimta? Waɗanda za su kwana da la'asar za su taho. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yajtami'una fi salati subhi, suna haɗuwa lokacin sallar asuba. Kenan waɗanda za su yi ne za su taho lokacin sallar asuba, waɗanda sun ka kwana su wuce. Wa salatil asari, waɗanda za su kwana za su taho lokacin sallar la'asar, waɗanda sun kai ne sai wuce. Kuna fahimta? Wa salatil asari summa ya'rujul lazina batu fikum, sai waɗanda sun ka kwana a cikin ku sai su tattaka zuwa ina? Don Allah wai yan bid'a ya suka karanta irin waɗanga hadisan? Kuna fahimta? Manzo Allah ce summa ya'rijul ladhina batu fikum, waɗanda sun ka kwana a cikin ku sai su taka. Fa yas'aluhumullahu, sai Allah ya tambaye su. Ma'ana sai Allah ya tambaye su ya ce musu mi wa huwa a'lamu bihim. Manzo Allah ya ce Allah ya fi su sanin abin da suke ciki, ya fi su sanin abin da sun ka baro, amma sai Allah ya musu tambaya ya ce kaifa taraktum ibadi, ya kun ka baro bayina? Fa yaquluna, sai su ce taraknahum wa hum yusalluna, mun baro su suna sallah. Waɗanda sun ka taho da la'asar sai zan waɗanda sun kai ne sun koma, suna koma sai Allah ce kaifa taraktum ibadi, ya kun ka baro bayina ko da kun ka taho? Sai su ce taraknahum wa hum yusalluna, mun baro su suna sallah. Saboda mi? Saboda lokacin da sun ka tashi lokacin la'asar na, kun zo kun kabbar da sallah, sun tashi, waɗanda za su taho sun taho sun isko ku kuna sallah. Wa atainahum wa hum yusalluna, mun zo musu kuma ko da mun ka zo suna sallah. Yaushe sun ka zo? Da asuba. Don Allah yanzu in an ka taho mala'ikun nan sun ka taho sun ka isko ka kana wani mummuna aiki, ba a samu matsala ba. Ma'ana wata shaida ta musamman a gare ka wurin Allah daga mala'iku, duk sun ka zo su haɗi wane ko da mun ka baro shi yana sallah, ko da mun ka zo mu an shi duti yana sallah, ba sai an haɗa ma matsayinka a wurin Allah ba. Amma sun taho ɗai sun koma baka ciki, sun koma biyu ba. Yanzu ranar alƙiyama fayil za a ɗaukowa tahowarsu, a yi ta dibawa absent absent, a yi ko ina zero hake, ba za a waɗa ma wala kashi Allah zai baka ba. Kuna fahimta? Ko musamman irin waɗannan salloli waɗanda ya kamata a ce ɗan adam ya murji idanu ne, duk wanda shaiɗan yayi ka yi ƙoƙari ka tsira abin da aka cewa da kyan ni tsere ya da kyan an hakan min. Saboda wallahi ranar alƙiyama in an ka zo wurin maganar hisabi, in sallah ta samu matsala babu ruwan Allah da duk abin da ka yi, da wani taimakon yan uwa, da wani kyaukyawan ɗabi'unka, da duk abin da kai yi, da sallah ta samu matsala an samu matsala. Na faɗa muku misalin a zo alƙiyama sallah ta samu matsala, wallahi kamar ai marakiya airport.
Ko da aka zuwa a ce ga wujin kakka a sa layi, ga jirgi za ka shiga, a ce mai kubiza, ka ce wallahi ta faɗi, a ci gaba. Ko buɗe jikakka ana yi a gaban da ciki babu haka. Duk abin da ka taho da shi wallahi duk ka yi duk aikin ƙwarai, amma kuma a zo alkiyama sallah ta samu matsala, wuta ɗaya an kai da kai. Allah ya tsare mu. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, shine wa an Jabir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna wurin manzon Allah. Kai, akwai daɗin da yake haka? Mutane magana biyu da uku su ce mun kasance muna wurin manzon Allah. Ai mutumin da ya zauna tare da manzon Allah ya imani, ya riga ya sha, ya riga ya sha. Mun kasance muna wurin manzon Allah, fa nazara ila al-qamari laylata, shine lailatul Badar, sai manzon Allah yayi dibi zuwa ga wata ranar 14. Ma'ana annabi sai ya kalli wata. Lokacin da manzon Allah ya kalli wata, faqala, sai manzon Allah ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar. Innakum, ku, satarawna rabbakum, za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hadzal qamar, kamar yadda kuke ganin wata. Wannan wata kamar wanda kun ka ganai, haka za ku ga Ubangijinku. Kuna fahimta? La tudamuna fi ru'yatihi, babu wani matso matso da za ku yi wurin gani ne. Ba mai cewa na ka kare min, ƙaraba min. Yanzu akwai mai cewa ƙaraba min in gani, ga wata na amma ka kare min. To yadda annabi ya ba da misali ne yadda hankalin mutane zai gane ranar alkiyama Allah zai bayyana ga muminai. Fa in istada'atun Allah tugulabu ala salati qabla dulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Manzo Allah ya ce in kun ka samu ikon ka arinjaye ku akan yin sallah kafin hudowar rana da kafin haduwarta, to faf'alu, ku aikata. Duk wanda za kai kakka yadda arinjaye ka, baka samun sallar asuba, baka samun sallar la'asar. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Mi wannan yake nuna ma? Ashe ishara akai ma wanda ya kiyaye waɗannan sallolin yana cikin waɗanda za su ganin Allah. Kuna fahimta? To shi kuma ganin Allah ya yi aljanna daɗi. Kuna fahimta? Wa fi riwayatin fa nazara ila al-qamari lailata 14, sai annabi ya dibi zuwa ga wata ranar 14. Ma'ana sai manzo Allah ya wannan magana. Wa an Buraida radiyallahu anhu qala, daga Buraida, Allah ya ƙara yadda da Buraida, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka salatal asari, duk wanda ya bar sallar la'asar, faqad habida amaluhu, aiki ne ya ɓaci. Mutumin da ya bar sallar la'asar aiki ne ya roshe. Allah ka tsare mu da roshewa aiki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Ya ku al'umma, abin da dai a kira na gare mu gaba ɗai shine tsakani da Allah mu kula da sallah, ko mu kula da sallar iyalin mu. Sun iya sallah ko kai ka iya, dole ka bincika iyalinka sun iya sallah. Ƴaƴanka maza da mata, ƙanana da manya da matanka, ka yi tsaye ka koya musu sallah. Ya aka ruku'i, ya aka sujuda, ka sa ta yi sallah gabanka ka gani. In mata biyu gare ka ko uku, kullum ka rinka sa guda ta zama limamiya. Sunna ce ingantatta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko san sahabiya Ummu Waraka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ta, yana sanya ta ta limanci mutanen gidanta. Haka uwar mu'minai Aisha ta kasance tana limanci. Don haka limanci mace ga mata ƴan uwanta sunna ta tabbatatta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe abin da zan yi kira gare mu shine mu ci gaba da sa wannan ƙasa addu'a, musamman jami'an tsaro da suke ƙoƙari wurin ganin an kawo muna sauƙi game da halin da arewacin Najeriya yake ciki. Mu ci gaba da sa su addu'a saboda mi? Saboda miyagu da annan suna ƙoƙarin sai sun yi siyasa da harkar tsaro. Miyagu suna nan suna ƙoƙarin sai sun yi siyasa. Duk abin da kuke ganin ana yi, ƙarya ta yi yawa. Yaren 'yan siyasa sai su ta ɗauko tsohin hotuna, an yi nasara wuri kaza. Eh, lalle jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma tsakani da Allah kowa ya san siyasa aka yi da harkar tsaro. Gwamnatin Bola Tinubu da su Bello Turji da su Ado Aleru ta kason ta ci zaɓe. Don haka kuke ganin an ƙyale. Ku diba ku ga duk hawan ga bala'in da aka yi, haka ho Bello Turji ka zuwa ya isko ana sallar isha ya kwashi mutane. Don Allah ba a ji kunya ba? To son aka yi sai an fara campaign sai a sa sojoji su zo su kakkaɓe. To don Allah ku yi muna aikin tun yanzu. Ko siyasa za ku yi, ku yi ƙoƙari ku gama da su yanzu ku gani in mutane ba su goyi bayan ku ba. Amma yanzu dan nan zuwa a fara campaign mutum nawa an haka shi? Inda za ku gano cewa siyasa aka son a yi da harkar tsaro, ku saurari jawabin babban ministan tsaro Badaru. Yake cewa sun yi zama da shugaban ƙasa da manya-manyan waɗanda an riƙe da mukamai na harkar tsaro. Ya tambaye su yaushe za a kai ƙarshen wannan matsala, sai sun ka ce to zuwa ƙarshen wannan shekara, ko dai ba a ƙare ba za a samu sauƙi. Kenan sai zuwa ƙarshen shekara za a samu sauƙi. Me aka son a nuna muku? Saboda an mai da 'yan arewa dabbobi. Abinda aka so sai lokacin sai a yi muku wuru-wuru, sai a ce gashin yanzu. Don Allah yanzu ma da yake da wata buƙata gare mu yayi haka, balle ya dawo, balle ya dawo. Don Allah mai imani yanzu yana yin irin abin da gwamnatin Najeriya kai?
Mukarraban gwamnatin Bola Tinubu sun sani wallahi sun sa arewa cikin bala'i, cikin musiba. Kuma a ka'ida addinance ana kuka da mulkin duk wanda ya zalunci mutane. Na faɗa muku Hajjaji bin Yusuf As-Saqafi, sabon manzo Allah sun yi kuka da mulki ne. Umar bin Abdul Aziz, bayan Allah sun yi murna da mulki ne, saboda in an samu adalci dole a samu mi, dole a samu mutane sun yi murna da wannan adalcin. Amma yanzu matsalar da annan shine suna ganin sun yi tanadi. Don Allah duk tanadin da sun kai, Allah na iya kare su ko bai kare su? Ku kalli Fir'auna, irin ɗagawa da izza da yayi, yana ganin ga mulki, ga kuɗi, ga dama an bashi, amma ƙarshe Allah da kai ne ya faɗi yadda yawa Fir'auna da shi da kabinan ɗine. Allah ce kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Allah ya ce wa kazalika wa awrasnaha qauman akharin. Allah madaukake ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, nawa nawa na sun ka bari min jannatin na gonaki, wa uyunin da maremarin ne, wa zuru'in da shabkoki, kayan lambu waɗanda su Fir'auna sun ka bari, shine wa zuru'in wa maqamin karim, da wato wuraren zama waɗanda suke lafiyayyi, wuraren zama masu kyawo, wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi waɗanda sun kasance suna jin daɗi a cikin waɗannan ni'imomin. Allah ya ce kamar haka mun ka gadar da wasu mutane waɗanda ba su ba. Ma'ana haka Allah ya gama Fir'auna da shi da kangaranci ne gaba ɗaya, Allah ya kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnatin Bola Tinubu na da nufin gyara, Allah ka sa su gyara. Allah, in ba su gyarawa, Allah ka yi musu irin karewar da kawwa Fir'auna. Rashin imani, yanzu ku diba fa, ana magana an kaka ba mutanen Najeriya haraji yayi yawa, an ka taso ana maganganu, duk wani mai mutunci yayi magana. Ƙarshe Bola Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya. Da ya ga gwamnoni na son kawo mai matsaloli, sai ya saye su. Kun ji wani gwamna da ya koma dawowa ya ce wani abu? Ya saye gwamnoni. Ni abin da naka ca, duk gwamnan da ya goyi bayan haraji ku kasai. Wallahi talaka, Allah ya baka maganin kowane dan siyasa. Duk dan siyasa da ya zalunce ku, ku kai shi sama sararin samaniya, ku kare shi. Allah ya yi ta kare dauloli waɗanda sun kai waɗanda ƙarfi. Alam yarau kam ahlakana min qablihim makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya tabada ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin, kamar Allah na ishara wai waɗanga da ka zalunci ba su gani ba, ba su da labarin kam ahlakana min qablihim min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, nawa nawa mun ka halakar, hum ashaddu minhum badashan, ba shi ba. Alam yarau kam ahlakana min qablihim makkannahum fil ardi, mun ka tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Kamar Allah na nuna duk wata daula da yanzu waɗannan masu mukami suke gani, an yi waɗanda sun ka samu daula da ta hita, shine makkannahum fil ardi malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa wani irin zubowa, domin midrara ala wazn mif'al, siga ce ta mubalaga. Waje allal anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya koramu suna gudana ƙarƙashin su, ma'ana ga tekuna nan, ku gashi nan tekun Mambila ma kun kasa kawo ma mutane, amma kuna dagawa mi faru? Allah ce fa ahlakanahum bi zunubihim, mun ka halakar da su saboda lewokan su. Allah yayi ta hudin irin wannan ayar da ni karanta yanzu. Allah ta yi wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Allah ce nawa nawa na mun ka halakar na tsararraki da suke gabanin waɗanga, wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan, waɗanda sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na duk abin da suke ji, ma'ana an samu wasu waɗanda sun fi waɗannan, amma Allah ya halakar da su. Shine fa naqabu fil biladi, domin naqabu wato at-tanqib, kai da komo a cikin ƙasa. Sun yi siyasa ba irin taku ba, sun yi kasuwanci ba irin naku ba, shine fa naqabu fil biladi, sun kai sun komo a garuruwa, an yi musu jiniya, an yi musu busa, an yi musu duk abin da kuka ji ana yi muku, fa naqabu fil bilad, amma ƙarshe Allah ya ce hal min mahis, akwai wata mafaka lokacin da Allah zai kama su? Sun samu wurin da za su tsere ma Allah, balle yanzu ku ɗora ganin in kun yi zalunci kuna iya tsere ma Allah. Allah ce inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi zalunci in kare su, la zikira, akwai wa'azuwa, akwai tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ai liman kana lahu qalbun hayyun, ga wanda adda rayuwa wadda take zuciya rayayya, shine liman kana lahu qalbun aw alqasam, akwai jefa saurare, wa huwa shahid, yana halarce. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka yi wa'azi da gwamnatin Bola Tinubu. Allah, yadda suka ganin sun yi tanadin kuɗi, sun tanadi jami'an tsaro, za su yi amfani da ƙarfi, in mutum na su kasu su kai shi gidan yari, in su haka kai shi gidan yari baya yi, su tura a kashe shi, in su haka wannan ba ta yi, a tura mai EFCC. Ya Allah, ka yi amfani da izzarka da ƙarfinka ka kare su. Ya Allah, ka sa ko da 12 na rana ka yi Bola Tinubu ya faɗi. Ya Allah, ga wani azzalumi nan Sakkwato ya zalunci mutane, Allah ka kare shi. In yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, ya zo ya ce mutane shi ba ƙauye na ɗan uwansu, ya zalunce su, ya ƙyale Su ya ɗauki 'yan birni, ya Allah ka kai shi sararin samaniya haka sai. Allah in yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya zalunci mutanen ƙauye, Allah kai ɗaya ka iya kwato musu haƙƙi. Allah babu mai iya kwato musu sai kai, Allah ka kwato musu. Ya ku al'umma, kar ku ji tsoron komi. Abinda nika son ku sani, wallahi Allah yana iya kare kowa. Duk wanda kun haga yana izza da mulki da wani abu, to yanzu sai ka rance da Allah da gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin Ahmad Ali kamar mitin sun kai. Da ka soki Ahmad Ali yanzu ana yin awon gaba da kai. Akwai wasu jami'an tsaro da aka za su yi awon gaba da kai. Da sun ka tashi makirci, kusa abin da sun ka yi, sai sun ka yi rubutu sun ka tura federal government, sun ka ce Murtala Bello ya ce a yi juyin mulki. Tsakaninku da Allah, in ce a yi juyin mulki, sojoji a garan ni adda sojoji ni sun kai, wato sun juya min maganganu saboda makirci. Missa saboda gwamnatin Sokoto tana ganin in ta kama ni yanzu zan iya zama mata musiba, ina gidan yari zan iya zama sababi na faɗuwar su zaɓe. Don haka abinda suka so gwamnatin tarayya ta kama ni. Don haka da yake jami'an tsaron mu, Allah ya saka musu da alkhairi, wato jami'an tsaro musamman na DSS suna bincike na ilimi. Don haka sai sun ka gayyace ni, sun ka bincika, ni ce to a kawo inda ni ce ina bada umarni a yi juyin mulki. Abinda ni ce, 'yan Najeriya yanzu sun yi son juyin mulki da gwamnatin Bola Tinubu. Kuma wallahi ni kaina yanzu na hi gamsuwa da mulkin soja sama da gwamnatin Bola Tinubu. Missa saboda gwamnatin soja za ta yi tsaye ko babu komi ta kawo musu Bello Turji ta kashe su, talakawa su samu dama ta noma. Amma sai sun kai amfani da wannan dama. To na sha faɗa muku abinda ake yi, in an ka gaba ka sayuwa dama abinda suka yi sai a kira mallami. To a kara maka Allah sai a dan baka dan sako, sai ka ji Allah muna to Allah shi ne azzalumi. Na rance da Allah ka shekara 100 kana roƙon Allah ya taimaki azzalumi, Allah bai taimaka. In ma kana wa azzalumi roƙon Allah ya taimaka kai, Allah zai baka shi, saboda Allah bai yarda da zalunci ba. Mu abin da muka ce, Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su gyara. Wallahi babu gudu babu ja da baya. Ko dai ku kashe Murtala Bello, ko ku kama shi ku kai shi gidan yari, ko ku gyara. Cikin waɗanda abubuwa guda uku dole ku yi guda. Ko bi iznillahi ba ku iya sayan Murtala Bello. Don shi duka addu'a, Allah ka ƙara mu rayuwar Malam Musa Luko albarka. Ya kuke tsammani in ba irin Luko na ba? Wallahi da yanzu an yi mitin na gaugawa, Murtala Bello yana taɓa sabbenin. Amma wallahi ina tabbata muku duk makircin da suka bi, saboda shi Malam Musa addini ya hi mai kowa. Muna roƙon Allah ya ƙara mara rayuwa ta albarka, muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi. Wato abinda sun kai ƙoƙari su kulla makirci, sai su ce ai Murtala Bello na suka su, gashi Malam Musa kaza da kaza, sai su kawo wasu abubuwa da yake shi Malam Musa gogaggen malami na. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin. Murtala Bello dai gashi bai mutu ba. Allah ya saka maka kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto da alkhairi. Wannan abin da ya faru garan kwamishinan 'yan sanda da kai ne yasa an hakira ne ya ce malam mun ji abubuwan da sun ka faru, za mu yi bincike, za mu ɗau mataki, kuma za mu yi kaza, za mu saboda ni, saboda shi bawa Allah ya ɗauka cewa irin waccan ta wadda ba a sani ba. A ran kai daɗe abin da kawai har ga Murtala Bello, wallahi ba ku iya ɗaukan mataki, miyaguna kuma ba su iya komi. Kun san ina yawan yi muku ishara da yadda Allah ya faɗa mana yadda suke yi. Yana can suratun nan da Allah ya nuna yadda suke yi. Za su tura a kashe ka, su riga kowa zuwa jana'iza, kuma Allah su aka kuka. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ya ce wa kana fil madinati, ya kasance cikin garin Hijir, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, tis'atu rahadin, akwai wasu mutane guda tara, wasu ƴan banza na guda tara, yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Muna sun mu sani Allah ne sun kai. Qalu taqasamu billahi, sun kace ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu wato fi'lu amrin na, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, mi za mu yi? Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormaki cikin dare, a shirya makirci a bidare a zo a kashe shi, sun malana kulan na liwalihi, sai mu haɗa mu majibinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, wala ba mu san abin da ya faru ba. Wayo dan mallamin gana ku ya matsa mu Bello Turji, kun ga abin da ya faru, an zo an kashe shi. Lanu bayyatannahu summa lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiquna, kuma su yi rantsuwa da Allah su masu gaskiya na. Wallahi ba mu san abin da ya faru ba.
Allah ce wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci, an zauna nan, an zauna nan, an yi mitin, yaron ga babu abin da ya kamata wallahi illa a tura mai hayaki da in sun kashe shi mu yi hira da yan jarida mu ce za mu ɗau mataki, ya ustazun da ka faɗin maganganu na gaskiya za a yi mai haka? A ranka ya daɗe, wallahi Murtala Bello ya gane ko. Wa makaru makaran, Allah ya ce wa makarna makaran, suna can suna shirya makircin, Allah ce mu ko muna shirya musu namu makirci. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sai Allah ce fanzur, ka kalla kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurari, kaifa kana akibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Allah ce anna dammarnahum wa qaumuhum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki ɗai. Fatilka buyutuhum khawiya bima zalamu, waɗancan manyan gidajen nasu Allah ce khawiyatan, sun zama da faɗi ni manya ke alfahari da shi, sun yi manyan gidaje ana yi musu jiniya, don haka duk wanda ka taɓa siyasar su sun yi son su kashe shi, komai zai faruwa ya faru. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi hito na hito da masu addini, su yi ƙoƙarin ganin bayan masu addini in halakar da su, la ayatan, akwai aya, akwai abin lura. Waƙa ganewa? Allah ce liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu ilimi. Jahili bai ganewa, jahili ce kai wallahi sai dai a mutu, mun ga yana sukan mai gida, to wallahi ka mutu kuma ka mutu musai. Dan dai wallahi bi iznillahi Murtala Bello bai barin sukan mai gida sai mai gida ya gyara. Mu abin da muka cewa ku gyara, in kun gyara wallahi insha Allah da mu za a yi muku addu'a, amma in ba ku gyara ba da izinin Allah ba ku kai ko 12 na rana. In ka ji mutum na cewa to wai wa zai iya faɗa da su, wa zai iya kashe su? Rabbu samawati. Wa ka kare wanda duk yayi izza. Saboda haka addu'an mu shine Allah muna roƙonka da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto, Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su gane, Allah sa su gane ba daidai ake ba. Allah in ba su shiryuwa, Allah ka yi kare su da tsara, ka kare su inda ba su ɗoruwa. Allah ka agaji mutanen Raba, Allah ka agaji mutanen Sabon Birni, Allah ka agaji mutanen Isa, Allah ka agaji mutanen Wurno, Allah ka agaji mutanen Gada. Allah waɗannan ba su da iko, ba su da dama, ba su da abin da za su yi sai hannunka. Allah ka kwato su hannun waɗanga azalumai. Allah ka agaji mutanen Zamfara, Allah ka agaji mutanen Katsina. Allah ba su da kowa sai kai, Allah ka kwashe su hannun azzalumai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.